Wata ɗabi'a da ta fara yawo a cikin al'ummarmu, wacce da yawa mutane suna ɗaukanta ƙaramin abu. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Wata fitina ce ta bayyana, sai ka ga mace budurwa ta ɗau hotonta, ta yi rubutu, ta ɗora a Facebook da shiga ta rashin kamala, shiga da bata dace ba, kuma sai ta ɗana tarko, sai ta ce in ka cika kai kana ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka yaɗa wannan hoton zuwa guruf 5. Bayan ta san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ba zai kalle ta da wannan shiga da ta yi ba. Kuma ni a iya fahimtar da na yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ka san uba zai rasu yana tunanin ƙananan 'ya'yansa, wallahi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da damuwarku a cikin ransa. To ku sani a wannan tsayuwar mata kuna cikin waɗanda ya jaddada wasiya a kanku. Ku binciki ƙissar sahabbai su Sayyidina Ja'far da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura hijira ƙasar Habasha. Da suka je Ƙurayshawan Maka sun lissafa matsayin mata a gurinsu da yanda suka ɗauke su mutanen banza ƙasƙantattu. Sayyidina Ja'far ya lissafa matsayi da martabobi da addinin musulunci ya ba wa mata. Wannan abin yana daga abin da ya karya zuciyar sarki Najashi, ya yadda a faɗin ƙasa ba za a samu mutum mai muhimmancin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Don Allah mu kiyaye. Shi fajirci daɗi ne da shi, mutum zai yi iga kamar Allah ya manta da shi. Wallahi wani lokacin sai ka manta ma Allah zai ɗebo makamai ya tunkare ka ya fito ɗaukan fansar abin da kai. Kuma wallahi Allah bai taɓa haƙuri ba a san da aka taɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku sani dan Allah, duk wanda ya ga irin wannan hoton kuma ya yi lakin ɗin ko ya rubuta sallallahu alaihi wasallam ya tura, to ka zama ga sorogo, kai ma za ka shiga cikin zunubin. In ka gani ka ce Allah ya shirye ki. Ina fata ma in Allah ya da duk wacce ta ji wannan nasiha ta daina alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan 'yan nasiha ce wanda ya gamsu ya yi aiki da ita, Allah ya ƙara shiryarsa kuma ya sa ki gama da wannan duniyar lafiya, ya baki miji mai arziki irin wanda kike so.
Wannan shine abin da ya kamata. Ya kamata a ce dukkan ƙauyukan da ke gefen birane, waɗanda wasunsu baƙin shigowa ne cikin addinin musulunci, kamar yadda Allah ya albarkace mu da tashar Sunna TV a cikin kowane ƙauye, ya kamata a ce an samu wani gwarzo da zai ɗauki nauyin samar da irin wayannan kayan na kallo, wayanda za a ajiye a kofan gidan hakimai ko gefen masallatai.
Tabbas wannan magana haka take. Duk al'ummar da ya kasance cewa ta ba da goyon baya wajen kafuwar wannan tasha ta Sunna TV, babu shakka ta kuɓutar da matasanta da yara masu tasowa daga kallon da gane-gane abubuwan da ba su dace ba. Ina kira da al'umma akan cewa mu zo mu tallafa wannan tasha ta Sunna TV don ganin cewa mu gina duniyarmu da lahirarmu ta kyau.
Duk mutanen da suka ansa wannan kira suka yi, to babu shakka za su kau da matsala ta jahilci a cikin al'ummarsu. Domin kuwa matasansu za su tashi a waɗanda suka san ahkam na addini, za su koyi dukkan kyakkyawan mu'amala da addini ya koyar, su san yadda za su koyi tsarki, su kuma fahimci yadda za su yi dukkan ibadu ta hanyar da za su bauta wa Ubangiji a sauƙaƙe, a maimakon kallon tashoshi na baɗala ba dare ba rana.
Da fatan 'yan uwa musulmi za mu amsa wannan kira, domin kira ne namu gabaki ɗaya domin tallafa wa addininmu na musulunci. Tashar Sunna TV
tasha ce ta addininmu.